Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Asabar, 19 ga watan Zulqa'ida, hijira Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 17 ga watan Mayun shekara ta 2025 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya, da yadda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce yarda mu nisance ta. Ya ba mu lahiya da zaman lahiya da kwanciyar hankali da daidaituwar al'amura cikin ƙasar mu ta Nijar, da ke ci gaba da fuskantar taɓarɓarewar al'amura tun bayan da sojoji 16 angulu da kan shamuwa tare da haɗin gwiwar wasu mayagurbin 'yan siyasa masu ƙwallowa da zuciyoyin ƙarke waɗanda ba su ƙamanan Nijar, su ba abin da ya sha musu kai sai makomar ɗiyansu ko matansu. Suka gamu suka aiwatar da karan aikin ranar 26 ga watan Yulin shekara 2023 da ta gabata, wanda a sanadiyar shi har yanzu suke ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gami da mai ɗakin shi, da minista Hamma Adamu Sule, da Musa Tchangari, da Alasan Intanikar, da sauran 'yan gwagwarmaya nan da can a sassa daban-daban na wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. A daidai lokacin da ƙasa gami da al'ummarta, kai har ma da jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka, ke ci gaba da tagayyara suna ƙarawa sakamakon taɓarɓarewa da al'amurra ke yi, a daidai lokacin nan ne abubuwan baƙin ciki gami da takaici ke ta bayyana nan da can a cikin ma'aikatu daban-daban na ƙasarmu. Sakamakon wani binciken kwakwaf da muka aiwatar a cikin ma'aikatar cikin gidan ƙasarmu ta Nijar, Ministère de l'Intérieur, da ake aiwatar da wasu al'amura waɗanda ba su da haske. Idan ba a manta ba, watannin bayan da suka gudana, ministocin wagga gwamnatin ta kama karya sun yi défilé cikin RTN, suna ta populism, suna cika baki ta hanyar yi ma mutane ɓadda idan 'yan kallo, suna yin abin gada ake cewa kana da kamar yi ma yaro riga amma kana biɗar ta wuya ne. Kowa ya jiya da babban murya lokacin da Général de Corps d'Armée Salihu Modi yake bugun gaba yana tunƙafan cewa ai in ba dan da aka aiwatar da al'amarin 26 ga watan Yuli ba, da ƙasan mu ta bani ta lalace saboda tsaro ya taɓarɓare a cikinta. Yana kwatanta abin kamar ba cikin hannunsu yake ba. Yau ina gari ya waye, watanni 22, Salihu Modi, Tumba, Salau Barmu, Mamman Sani Kiyau da sauran kwambaganin da ke ga tare da Cani, yau ga su devant les faits accomplis. Waɗanga al'amura da ke kwaruwa cikin ƙasar mu ta Nijar, inda zamanin siyasa ne ake aiwatar da su, da 'yan siyasa sun bani sun lalace, zargin sahe daban na marece daban. To yanzu babu 'yan siyasa, hasili ma jam'iyyun siyasa kuka ce kun haramtar da su kwata-kwata. To hunkuna mai gano talogo, laihin wane ne? Ina aka samu défaillance sécuritaire? Wane ne ya yi ɗan kagaza? Laihin Tani ne? Laihin Modi ne? Laihin Tumba ne? Laihin Salau Barmu ne? Ko kuma laihin Mamman Sani Kiyau? Ku je ku dibi kanku da kanku. Lokacin da su Tumba da Modi suka yi défilé cikin RTN, kowa ya jiya da babban murya Tumba na kwaɗi yana ƙarawa cewa an yi handama da babakere, har ya zana wasu magajin nan gari, ya ce an yi sata ƙarƙashin jagorancinsu, kuma za su ɗauki matakin hiddo ma Nijar hakkin da an nata. Ba nan Tumba ya tsaya ba, kowa ji lokacin da ya ce al'amarin tsaro za su ɗauki mataki irin na sosai-sosai ta hanyar gina cibiyoyin tsaro da ake kira da suna escadron na Garde Nationale da dai sauransu a yankuna irin su Dogon Ƙirya, Yalu, Kwakwaru, Bankuku da kuma Torodi. Za a kammala ayyukan gina waɗannan escadron tsawon watanni 8 kacal, domin ana da buƙatar su cikin gaugawa. Yau kwana tashi watanni 10 da Tumba ya gayi wannan magana, amma har yanzu ba batu ba labari. Bari mu ɗauki ƙaramin misali a yankunan Torodi da Bankuku. Bayan binciken ƙwaƙwaf da muka aiwatar, mun gano cewa ko ɗan birgi ba a aza ba, ballantana ai magana za a soma aiki. Sai dai kash, abin baƙin ciki gami da takaici, an fitar da kuɗi da yawansu ya kai miliyan 2,000.
Da miliyan 689. Ƙaƙa al'amarin ya kasance? Bayan mun yi binciken kwakwaf a game da wannan lamari, mun gano cewa waɗannan kuɗi sun shiga aljihun wata entreprise da ake kira da suna Kalzak. Sai muka gano cewa mamallakin wannan ma'aikata sunan shi Yakuba Kalilu Zakari, wanda aka san da suna Ya'u Saga. Ita wannan ma'aikatar tana da cibiyarta ne a babban birnin Yamai, a wata anguwa da ake kira da suna Pudiriyar. Har ila yau mun gano cewa tana cikin rukunin jerin kamfanonin nan da ake kira da suna Sarlo. Sannan kuma tana da hannun jarin da dududu jika 300 na sefa ne, 300 000 francs CFA. Kalzak ba ta tsaya daga nan ba. Bagari na biyar ta bashi da yawansu ya kai miliyan 1,000 da miliyan 900 na sefa. Sai dai kuma wani abin mamaki, an fitar da wasu kuɗi a kwantun wannan entreprise kin da ake kira da suna Kalzak, lakadan ba ajalan ba, yawansu ya kai miliyan 468 na sefa. Ba shi kenan ba, akwai sunaye daban-daban da muka gano duka karewa da karau in an tahi suna da nasaba da shi Ya'u Sagan, irin su Saga Immobilier, akwai Imozak, ko wata agence immobilière mai harka sayar da gidaje da ake kira da suna Agence Immobilière Ki. Shi Ya'u Sagan an taɓa kama shi a gidan kaso kan rikicin farsaloli da ake kira da suna Karka. Bayan an yi mai sakin talala, ba a daɗe ba ya samu wata kwangila a ofishin ministan cikin gidan ƙasar mu ta Nijar domin sayo bindigogi pistole da yawansu ya kai 4,000. An bayar da wannan kwangila a ƙarƙashin wani suna na daban. Daga shekarar 2024 zakkuwa 2025, Ya'u Saga ya amfana da kwangilar da yawanta ya kai miliyan 14,000 a ofishin ministan cikin gidan ƙasar mu ta Nijar. So ya ga zomo aka yi laba. Tumba na da hannuwa dumu-dumu wajen bayar da jerin waɗannan kwangiloli ga Ya'u Saga. Mai a tsakaninsu, Allahu alam. Shi dai tabbataccen zance, an fita da wasu dubayen malika zuwa wajen ƙasar mu ta Nijar, musamman ma ƙasar Amerika. Tambaya zuwa gare ka, Sakwarba Kokiya. Kaka aka yi talalabiya ta kwashe ka, aka same ka da hannuwa dumu-dumu cikin jerin waɗanga badakkaloli a daidai lokacin da jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da ke da kwai a filin daga suna fuskantar babban ƙalubale? Abin da ya kwari shekaran jiya a Poste Avancé na Mosifaga da ke kusa da Bani abin tayar da hankali ne matuƙa, ganin cewa wannan cibiya ta barikin sojoji daga ita sai Torodi, daga Torodi sai babban birnin Yamai. Amma abin da ke gaban mamaki, maganar gina wata escadron ba batu ba labari, sannan kuma an hidda kuɗi. Shin Tumba, ko kana da ja? Domin mu ba maƙonmu sai da zakara. Hujja ita ke yanke jayayya. Diba da kyau, karanta sosai domin a ankare, a lura, a gane. Sannan kuma abin takaici na biyu, daidai lokacin da Tumba da shi da Ya'u na Saga suke ta almundahana da dukiyar ƙasar mu ta Nijar, ba abin da ya sha musu kai. Lokacin da sojoji suka yi kukan cewa ba a ciyar da su irin yadda ya kamata, kamo daga cibiyar tsaro ta Tarmek, inda can ne abin ya soma, an ce abin ya watsu har zuwa cikin jihar Tillabéri. Tawa haka abin yake a Dosa ita ma sojoji suna gunaguni suna karawa. Shi kuma Tumba na yi mutane ɓadda idan 'yan kallo, wai har da hiddo wata sanarwar cewa ya ba da umarnin duk mutumin da aka kama da busashe a amshe su a miƙa ga hannuwan sojoji. Wallahi abun wani baya zama na wani. Wani in an ci dukiya ta an zama na lahiya, wani in an ci tashi daga gare ta ba a ƙara cin wata. Kaka za a yi a ci ga dubayen mulika da ya kamata a aiwatar da ayyukan inganta tsaro cikin ƙasar mu ta Nijar, a wadata jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da su. A daidai lokacin nan ne ake ta almundahana da dukiyar ƙasar mu ta Nijar. A gefe guda talaka ana yi mai barazana, ana karawa, ana yi mai matsan lemun tsami. To abin bakin ciki gami da takaici dangane da wannan badakala ta Tumba da Ya'u Saga, babu ɗaya daga ciki waɗanda aka yi execute. An hidda dubayen mulika a ce a gina cibiya ta barikin sojoji, ba a yi ba.
An ba da kwangilar sayan pistole, an hidda kuɗin, nan ma ba a yi ba. Akwai batun sayan motoci samfarin Toyota da wasu bindigogi da aka ba ya usaga, su ma kuɗaɗen yawan su ya kai sama da miliyan 2,000 na kuɗin Faransa fa. Shiru kake ji, ba bata ba labari. Ta rage gare ka nama ɗan mutanen Tukunus cewar da ka yi ka zo ka daidaita sahu, ka yaƙi cin hanci da handama da babakere. In ma baka san sunan barayi ba, to ga wasu. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma ɗaukaka ya yarda.